Sabuwar rigima ta harke tsakanin 'yan TikTok ɗin nan guda biyu, wato Ashiru Idris Mai Wushirya da kuma Munirat Abdulsalam, haɗe da bayyana kalaman batsa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu wannan tasha ta mai albarka AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribers, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ba mu damar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yanzu yanzu rigima ta ɓarke a dandalin TikTok tsakanin 'yan TikTok ɗin nan guda biyu wanda aka fi sani da Ashiru Idris Mai Shirya da kuma ita kanta Munira Abdulsalam. Bacin yanayin yanda muka hango yanayin yanda Ashiru Idris Mai Shirya ya ɗauko bidiyon ta ta saki 'yan kwanakin na haɗe da tsamammun kaya da kuma kaya ne waɗanda suke nuna tsiraici a jikinta, wanda kuma ya tabbatar da cewa yana da kyau a ce shi ma ya ci gaba da ɗora oda faran nasa tun a kwanakin baya, wanda hukuma ta dakatar da shi, ma'ana dai hukumar Hisba da ke nan jihar Kano, wanda dakatar da shi a dangane da ɗore-ɗoren da yake na ɗauko abubuwa iri-iri ya ɗora a shafin nasa wajen ganin cewa ya yi mai ba'a ya faɗa akan cewa a gyara ko kuma akan cewa ya ci mutuncin abun. To a daidai wannan lokaci ya dawo akan Munira Abdulsalam yayin da ya fara ba'a da cewa shaɓarɓar malaman Lubansi, ashe dai kina nan har yanzu ba a daina abin da ake aikatawa ba. Hakikanin gaskiya to fa lalle babu shakka idan mun tuna manta ba, a kwanakin bayan nan ita kanta wannan malaman Lubansin, wato Munira Abdulsalam mai baki shaɓarɓar, haka zalika can wajen ma Allah ya sa ba haka yake ba, an zo an za a ci gaba da sa masu oda kenan, a ci gaba da wanke waje ana ba su suna zuwa suna saya 'yan uku biyar. Wanda waɗannan maganganu nasa lallai babu shakka suka yi matuƙar yi mata ciwo, yayin da idan ka fassara za ka gane magana ce duka ta batsa. Sai dai ba a iya nan ne ya tsaya ba a cikin bayanin nasa, ya ɗauko a asalin bayaninta na cewar an mata duka, wanda ya tabbatar da cewa saurayinta ya mata dukan tsiya, bakinta ya koma jemimi kamar na tsohuwar akuyar da ta shekara 10 babu wata isasshiyar dusa. Wanda wannan kalamai nashi ƙwarai da gaske sun yi matuƙar yin amfani wajen ganin cewa sun tunzura ta, yayin da ita kanta Munira Abdulsalam ɗin ta fito fagen daga, wanda ta bayyana mai da cewa har yanzu su ne na bara, su ne na bana, kuma su ne na shekarar basasa. Wato dai Ashiru Idris Mai Wushirya idan yana cin ƙasa to babu shakka ya ciyayi ta shuri, duba da cewa Munira Abdulsalam bata dawo saniyar tatsar kowa ba, ballantana shi ma ya mai da ita saniyar tatsar, wanda ta ce har yanzu tana nan kan dawanta, aka zalika tana kan kadaminta na ciwo duk uban da ya mata ba daidai ba mutunci. A daidai wannan lokaci za ta taka shi domin ya zama aya ga sauran mutanen da suke ƙoƙarin shiga gonarta. Kuma ta ce ba don komai ta ja baya ba sai don yanayin yadda ta hango cewa lallai babu shakka wannan rayuwa ba ta da tabbas, amma ba yana nufin Munira Abdulsalam ta tuba ba ne, yayin da har ta ƙara mai bayani da cewa Munira Abdulsalam ɗaya dai tana can an je an kulle ta a gidan birsin na Dawanau, yayin da ɗaya kuma take a kwance, yayin da ta ce yanzu dai da ɗaya yake tattaunawa wacce take a kwance, amma idan ya matsa sai ya kwanto ta Dawanau ɗin, to lalle babu shakka duk danginsa masu sun jiya mai wannan idan dai har yana da mafaɗa, wanda ta danganta shi da kalmar nan mai cewa ɗan neman maza, shi yasa ma yake sa jajayen kaya. Hakika wannan kalamai sun yi matuƙar tasiri wajen ganin cewa shi kansa Aisha Idris Mai Wushirya ɗin ya kasance jajayen kayan ya sa. Sai dai kuma a daga bisani waɗansu mutane masu kwamen sun fara bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, wanda ita Munira Abdulsalam ta ce lalle babu shakka a bashi ya mayan mata da martani, ya ga yadda ake yi, zai ga yadda ake hauka, iya yadda ake hauka, tun da shi bai san menene abin da ya dace ba, duk da ta ce ta gano cewar turo shi aka yi bayin kansa ba ne. In ba haka babu yadda za a iya ɗauko maganar dukanta ko ya ɗauko maganar cewa tana wanke waje da sabulun ₦20 ta raba 15 biyar wajen ganin cewa an zo an samu an yi amfani da ita an bata kuɗi. Hakika wannan kalamai sun yi matuƙar ɓata mata rai Munira, shi yasa har ta fito tana mayan mai da martani, wanda shi ma ta gaya mai kalamai irin waɗanda suke bakinta. Da masu mu na yau da kullun, shin addu'a za ku yi Allah ya yafa wannan wuta ruwa, ko kuma dai za ku yi addu'ar ta ci gaba da balbala ne? Muna jin ra'ayoyinku a wannan tasha ta mai albarka AMD TV Hausa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.